Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa uwar gidan shugaban ƙasa Hajiya Aisha Buhari ta yi mi'ara koma baya, inda ta fito ƙarara ta ce ta janye ƙarar ta shigar da ɗalibin nan. Ana ci gaba da sato kasa katsi da kuma tsallan kuturu a Tsidau tsakanin tsohon shugaban hukumar anti-corruption na jihar Kano da mako mai ci yanzu. Daidai wani lauya ya ce a dakata, domin ko hukumar har yanzu ba ta da hurumin kama Muyi, in dai kuma ba bita da kulle ake son yi masa ba. A daren jiya ne jami'an sintiri na unguwar Sheka ɗan Fodiyo suka nasarar kama wasu ɓarayin shanu waɗanda suka shigo su da yawa. Wani mutum ya fashe da kuka a gaban alkali bayan da alkalin ya tura abokinsa zuwa gidan kaso. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Ana ci gaba da sato kasa katsi da kuma tsallan kuturu a Tsidau tsakanin giwayen nan biyu. Wato dai tsohon shugaban hukumar cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, da kuma shugabanta mai ci a yanzu, wato Barista Mahmud Balarabe. Kan zarge-zargen da hukumar ta yi wa tsohon shugaban nata, har ma a jiya hukumar ta yi taron manema labarai domin dai nuna takaicinta da kuma bayyana zarge-zargen da ya sanya ta sanya ido akan Muhin. Har ma muka kawo muku labarin yadda ta karke tsakanin wani ɗan sanda mai farin kaya da ya je sanya ido kan Muhuyi Magaji Rimin Gado a gidansa. Ko da yake dai Muhin ya ɗauko wata bindiga tare da harbe tayoyin motar wannan jami'in sanya ido da hukumar ta aika. Sai dai da ƙarshe an rabu ba dutse a tsakani, domin kuwa bayan da wani ɗan sanda ya ga an yi amfani da burbaral akan motarsa, nan take cikumu Muhi da kokawa. Har ta kai an yaga wa Muhuyi Magaji riga an mayar masa da ita samfurin shimu mai tattara irin ta mata. In taƙaice maka mai sauraro, a yau dai an tsallaka zuwa gaba ta biyu, domin ko bayan wancan kiran manema labarai da hukumar anti-corruption ta yi ajiya, shi ma Muhin ya yi taron manema labarai a safiyar yau. Har ma ya ce tsuguna ba ta ƙare ba, an sai da biri an sai kare, domin ko Muhin a taron da ya da manema labarai ya bayyana cewar hukumar ta anti-corruption ba ta da ikon kama shi, ba kuma da ikon yi masa bita da kulli ko barazana. Har ma ya ƙara da cewa duk inda ta bullo shi ma a shirye yake, domin ko idansa kar yake yana kallon kowa ɗaya bayan ɗaya.
Duk abin da ne a wannan gurin nayi ne a madadin anti-corruption, saboda haka anti-corruption ta zarge ni kamar tana zargin kanta ne. Sannan ko magana da yake magana na cewar wasu sun rubuto complaint, za a ga su ma anti-corruption suka zarga, ba Muhuyi Magaji suka zarga ba. Duk waɗannan abubuwan da ya faɗa, babu abin da police ba su bincika ba. Muhalli shahid, shi bai da hurumin yin bincike akan abin da ya jibinci a aiki na anti-corruption.
To amma da tun ajiyan a wannan taro na manema labarai da ita hukumar anti-corruption ta yi, an jiyo shugaban hukumar Barista Balaraba Mahmud yana shaida manema labarai cewar tun fil azal so suka yi su tattara bayanai su kuma tura wata hukumar wacce take da hurumi domin bincikar Muyi. To amma dai ya ce hakan bata samu ba bisa la'akari da tarin zarge-zarge da suka rubuta zuwa sauran hukumomi. Hakan ne sanya sauran hukumomin suka ga cewar ya zama wajibi ita anti-corruption ta tattara rahotannin da ya dace domin dai ɗaukar mataki tura abin gaba. Hakan ne sanya Barista Balaraba Mahmud ya ce ba su da yanda za su yi sai sun kira Muyi ya zo ya warware zare da abawa. Da haka ne sanya suke neman sa.
Kasancewar na san yadda tunanin mutane yake na idan kes ya zo gabanka, wanda kuma ana ganin kamar ko kana da wani sha'awa akan kes ɗin, to sai a rinka tunanin kamar ba za ka yi adalci ba. To a dalilin da ya sa kenan na ce na fi so a kasance a kai wata hukumar, ko in ce a kai wata agency kamar 'yan sanda su yi bincike akan wannan ƙorafe-ƙorafe da aka kawo a kansa, domin kar ma a ce ba za a yi mashi adalci ba. Ya ce to gwanda a kai wata hukuma wadda take ta zama neutral ta bincika.
To amma dai a iya cewa tuni lauyoyi da masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum suka tashi haikan domin dai nuna takaicinsu da kuma ba da ra'ayoyinsu game da abin da yake faruwa kan zarge-zargen da ake yi wa Muyi da ma yadda giwayen suke ta kokaye-kokaye. Wani lauya mai zaman kansa a nan Kano, Barista Bashir Muhammad, ya bayyana cewa tsarin mulkin ƙasa hukumar anti-corruption ba ita doka ta ba wa damar bincikar Muyi ba.
Kamata ya a je a nemo wata hukumar daban wacce take da hurumi ta bincike shi. Inda ya ce matuƙar za a ci gaba da wannan sato kasa katsi, to hakan ba zai haifar wa da jihar Kano ɗa mai idanu ba.
Anti-corruption ba su da damar da za su yi investigating ko su binciki Muhyi Magaji kai tsaye, saboda a da a cikinsu yake kuma shine na ɗaya a cikin commission ɗin. Abin da ya fi kamata su yi shine sai su tattara duk bayanan da suke da shi da tuhume-tuhumen da suke da shi ko kuma laifukan da suke ganin ya yi musu ya aikata lokacin yana riƙe da wannan guri, su tura wa ICPC ko su tura wa EFCC. EFCC suna da damar da za su kamo shi ko su gayyace shi.
Barista Bashir Muhammad kenan. To amma dai za mu sanya ƙarfi a nan, insha Allah kuma za mu ɗora a shirye-shiryenmu na gaba. Duk lokacin hunturu irin wannan lokaci ne da ake yawan samun tashin gobara, da haka hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta yi kira da jama'a kan a farka daga dogon baccin da ake wajen ɗaukar mataki na daƙile afkuwar gobara, musamman ma da daddare. Shugaban hukumar ta jihar Kano, Alhaji Hassan Ahmad Muhammad, ya bayyana cewar tun a watan Nuwamba na wannan shekara sun karɓi labarin tashin gobara har kusan 27 tare da hallaka mutane masu tarin yawa da ma kuma asarar dukiya. Jami'in hulɗa da jama'a na wannan hukuma ta kashe gobara ta jihar Kano, PFS Saminu Yusuf Abdullahi, ya yi ƙarin haske kan yadda aka samu tashin gobara da kuma asarar dukiya.
Zan yi amfani da wannan dama don jan hankalin al'umma da su kula da yanayin yadda suke amfani da wuta, musamman ma wannan yanayi da muke ciki na sanyi. Duk lokacin da aka yi amfani da wuta, a tabbatar an samu wadataccen ruwa an kashe ta don gudun sake tashinta daga baya. Masu ababen hawa da su yi tuƙi cikin nutsuwa da bin dokokin hanya don kaucewa faruwar haɗarin kan hanya.
Jami'in hulɗa da jama'a kenan na hukumar kashe gobara ta jihar Kano, da fatan kuma jama'a an faɗaka. Daga unguwar Sheka ɗan Fodiyo kuma da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, jami'an bijilanti ne suka samu nasarar cafke wasu mutane da ake zargin ɓarayin shanu ne. A daren jiya ne dai lokacin da waɗannan mutane ke dabda satar wasu ɗirka-ɗirkan shanu guda uku, sai kawai suka yi kacibus mugun gamo da waɗannan jami'an 'yan bijilanti, nan da nan kuma suka yi musu kwanta-kwanta tare da kama su gaba ɗaya. Wakiliyar Zunira Garba Baban Ladi ta zanta da shugaban 'yan sintiri Mahmud Isa Abubakar na wannan yanki na Sheka ɗan Fodiyo, inda ya mata ƙarin haske kan yadda ake zargin sun kama waɗannan mutane.
Allah da hikimansa mun fito muna patrol, sai Allah ya sa muka ga wata mota a lungu haka, ba mu yadda da motar ba. Ashe daga ƙarshe sun sa shanu guda uku a bayansu dan wani lungu a duhu. Da muka ƙara su kusa su, sai suka yi wa motar ki suka fita a guje. Su biyu ne, shanun kuma manya-manya ne guda uku, duka suna hannun 'yan sanda.
A yanzu haka dai kamar yadda ya faɗa, waɗannan mutane suna hannun 'yan sanda, da fatan al'umma za a faɗaka. Ba sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Madalla. Labarin da muke samu a yanzu yanzun nan, uwar gidan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Hajiya Aisha Muhammadu Buhari, ta yi dattako domin kuwa ta sanar da janye ƙarar da ta shigar da wancan matashin ɗalibi na zargin ɓata mata suna da yi na cewa mama an ci an yi ɓulɓul. Yanzu haka dai ta ce ta haƙura ta janye. Wakilinmu Ahmadu Salisu Bacirawa Nokiya yana da ci gaban labari.
Wannan mataki na janye karar da mai ɗakin shugaban ƙasa Aisha Buhari ta shigar tun da farko kan matashin ɗalibin nan mai suna Aminu Muhammad ya biyo bayan bayyana wa manema labarai saƙon karta kwana da lauyan sa yayi, inda har kawo wannan lokaci lauyan bai bayyana mana dalilin Aisha ba na janye wannan ƙara da ta shigar tun da farko. Wannan mataki na zuwa ne bayan da ɗalibin wanda ke karatu a jami'ar tarayya da ke Dutse ya shafe kwana 3 a gidan yari da ke Suleja bisa umarnin kotu. A ranar Litinin mai zuwa ne dai ake sa ran ci gaba da zaman kotun domin sauraron beli da lauyan Aminu a zaman kotu na ranar Talatar da ta gabata, wanda lauyan bai yi nasarar samun belin ba. Mai ɗakin shugaban ƙasar dai yana zargin wannan matashi mai suna Aminu Muhammad da ɓata mata suna saboda saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter, inda ya makala hotonta tare da ikirarin cewar First Lady ta yi bulbul. Har yanzu ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da masu sharshi sun soki wannan mataki na mai ɗakin shugaban ƙasa kan matakin da ta ɗauka bayan zarge-zarge da ake mata na cewa sai da aka lakaɗawa Aminin duka kafin gurfanar da shi a gaban alƙali.
To an gaida Nokiya. Yanzu kuma sai kotu, inda wani mutum ya fashe da kuka bayan da ya ƙara abokinsa kuma.
Kuma a lokacin da kotu ta aike da abokin nasa, sai ya fashe da kuka ya kama hannun abokin nasa. Ka ji wani abin tausayi mai sauraro. Wakilin Amin Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wasu.
Tun da fara da an gurfanar da Bello Adamu Ma'azu a gaban kotun shari'a musulunci da ke zamanta a gama PRP ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad bisa kunshin tuhumar zamba cikin aminci da kuma cin amana. Mai gabatar da ƙara Aliyu Abidin ya karanto masa kunshin tuhumar kuma nan take musanta. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 9 ga watan 1 shekara ta 2023. Amma bayan umarnin kotun, wanda ya ƙara ya fashe da kuka a gaban kotu inda ya ce hakan ya bashi tausayi saboda dama can abokinsa ne. Ana da zargin Bello Adamu da karɓar gwalagwalan mai ƙara wato Salisu Ado na kimanin naira 4,250,000, kuma daga bisani ya hana shi, hakan yasa ya kawo shi ƙara kotun.
Kotu.
A wani labarin kuma, da kotun shari'a musulunci da ke zamanta a Sharɗa Hizba ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sani Tanimu Sani Hausawa, kotun ce ta yanke wasu matasa hukuncin ɗaurin wata 6 ko tare naira 20,000 a laifi na farko, haka laifi na biyu shi ma wata 6 ko tare naira 20,000. Ana da zargin Aliyu Inuwa da Abdullahi Labaran da yanke wata transformer waya mallakin wani mutum mai suna Philip Gideon, kuma bayan gurfanar da su an karanto musu tuhumar haɗa kai don aikata laifi da kuma sata wanda ya saba da sashi na 120 da 133 na kundin shari'a, kuma bayan karanto musu sun amsa, hakan yasa aka yanke musu wannan hukuncin. Amma daga bisani sakamakon kankarta Abdullahi Labaran, alƙalin alƙalan jihar Kano ya yi masa afuwa lokacin da ya kai ziyara gidan ajiya na ƙananan yara.
Kotu.
To an gaida Baka Noma. Mahaifiyar matashin nan mai suna Dauda Ibrahim Abba da ake zargin wasu jami'an civil defense sun kaɗe shi a mota ya mutu ta sake dawowa. Ta ce a yanzu abin da ya rage musu shine su maka hukumar ta civil defense a kotu. Har ila yau ta ƙara da cewa batun wani sulhu da aka ce an zauna da su, to wannan lamari ba haka yake ba. Kuma batun tayin kuɗi da aka yi musu 300,000 sun ce babu waccan magana, ba su ma santa ba.
Na yi magana akan cewa sun ce za su ba mu 300,000, mun ce ba za mu karɓa ba. Ba mu ce musu mun yadda za mu karɓa ba, kuma ba mu zaman sulhu da su akan sun ce za su ba mu 300,000 ba.
Dama dai tun a baya filin Inda Ranka ya tuntuɓi jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ta civil defense na jihar Kano mai suna Abdullahi Ibrahim, wanda ya ce dama sun yi ƙoƙarin sulhu ne tsakaninsu tunda dai an ce sulhu alhairi ne, to amma dai sulhun bai ba tun a wancan zama. To Allah ya sanya a dace. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta wata baiwa Allah mai suna Aisha Yakubu Baba. Aisha Yakubu Baba dai tana fama da lalurar zuciya, kuma mahukunta suka nemi da a biya naira 45,000 a matsayin kuɗin da za a kula da ita a asibiti. Mijinta da 'yan uwanta sun yi iya bakin ƙoƙarinsu ba samu wannan kuɗi ba, don haka suka shigo da takardarsu suke roƙon ku ya bayan Allah da a samu a taimaka. Domin da ya ceto rayuwar Aisha kasancewar tana fama da ciwon zuciya. Har ila filin Inda Ranka ya karɓi takarda ta shi ma wani matashi mai suna Abdullahi Affan. Abdullahi Affan dai a yanzu haka asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano sun nemi da a bada kuɗi naira 80,000 sakamakon kansar ido da yake fama da ita. Kuma wannan kuɗi naira 80,000 an neme su ne a matsayin kuɗin da za a cire masa idan domin dai isamu ya huta. Don haka mahaifiyarsa ta shigo da takardarsa tana roƙon ku ya bayan Allah da samu a taimakawa Affan. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma kafatinin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi da kuma Ahmadu Salisu Bacira Nokiya. Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya, da fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya. Allah ya sake sada mu.